أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman, wato shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi. Musamman yana zo muku ne a daidai wannan lokaci, wato ƙarfe 9:30 na safe kenan. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda kowane lokaci kuke kasance a tare da mu. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da To Alhamdulillah.
Barkanmu dai malam. Masha Allah.
To masu kallon mu, sakamakon cewa mun ɗan ce wasu 'yan mintuna naku, insha Allah za mu shi cikin shiri ɗin kai tsaye. Muna fatan za ku biyo mu. Malam, sannun ku dai.
Sannu ka dai.
To akar makalla, sakamakon cewa lokacin gunsan gudu yake, kuma ko da yaushe masu kallo alhamdulillahi suna bibiya, yanzu haka suna nan a kusan akwatunan talabijin ɗinsu suna jin me za ku ce. To shine magana ta kama akan abu na biyu wanda yake karya azumi, wato saduwa da rana. Yawwa, insha Allah.
To. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Har yau dai muna ƙara taya al'ummar musulmi murna da zagayowar rana da aka haifi jikan manzon Allah na farko, Al'imamul Hassan Al-Mujtaba alaihi salam, wanda yake ya kasance ranar 15 ne ga wata na Ramadan. Kuma na san program ya gabata a ita wannan tasha mai albarka. Kuma muna ƙara tawassuli da wannan rana. Allah, dan girman zatinka, dan annabawanka, dan mursalai, Allah dan a'imma ma'asumin, Allah ka gaggauta fito mana da Malam Zakzaki. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta lafiyarsa, Allah ka ba shi tsawon kwana, ka cika masa burinsa na tabbatar addini da tabbatar da adalci a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah, dan alfarma annabi da Ahal Baiti, ka gaggauta fito mana da shi, ka gaggauta kwato mana shi da dukkan 'yan uwanmu da suke tsare, waɗanda kuma aka jikkata ba su da lafiya. Allah ka ba su lafiya, musamman na bayan nan da aka samu a abin da ya shi a Zariya kenan. Sannan duk waɗanda ake tsare da su, Allah ka gaggauta fito mana da su don alfarma annabi da Ahal Baiti. Kuma dukkan waɗanda suke zaluntar mu, Allah ka san su, Allah ka ɗaukan mana fansa, ka ije mana sharrin su, alfarma annabi da Ahal Baiti.
Ilahi Allah.
To Malam Abdullahi, dangane da abin da ya shafi abubuwan da suke karya azumi, abin da ake ce musu mubtilatu saumi, abubuwan da suke bata azumi, ko kuma ma yajibul imsaku anhu, abin da ya wajaba ga mai azumi ya kame a biran aikata shi, shine mun faɗi na ɗaya da na biyu, ko kuma na ɗaya shine ci da sha. Abu na biyu da muka fara bayani a kansa jiya, sai ya zamanto lokaci ya yi mana halinsa, dole muka katse magana a kansa. Ko in ce muna yi a tsitsinke kenan ko? Yauwa. Dangane da abin da ya shafi saduwa ko kuma abin da aka fi sani da jima'i misali, da a ce mutum yana azumi, bayan ketowar alfijir zuwa kafin rana ta faɗi ko kuma kafin lokacin da ya halatta a yi buɗe baki, mutum yana sane ya bisa ganganci ya kusanci mace Ko kuma abin da aka ce kusanci mace wani ɓangare ne daga cikin misalsalo na abin da ake ce masa saduwa ko kuma jima'i.
Na'am. To ko misdaki, na'am.
Saboda menene saduwa ɗin nan? Aka ce duk mutumin da ya yi saduwa bayan ketowar alfijir kafin lokacin da ya halatta a yi buɗe baki, to azuminsa ya karye idan ya wannan abun bisa ganganci, amidan muta'ammidan, yana sane bisa ganganci ya aikata haka.
Na'am malam.
Sannan misdaƙi, misali na haƙiƙanin ƙa'i ko kuma hudud, iyaka ta cewa wani aiki ne to idan mutum ya aikata ɗin za a ce to wannan ya yi saduwa ko kuma wannan jima'in ya tabbata wanda yake karya azumi, kuma idan an yi shi bisa ganganci kamar da muka faɗa yake janyo ramuwa da kafara.
Na'am. Ya Allah.
Shine aka ce na farko, abu na farko shine da daddare kamar da muka faɗa.
Akramakallah.
Idan aka ce lokacin buɗe baki yayi, lokacin da ya halatta a yi buɗe baki in yayi, to daga wannan lokacin har zuwa kafin alfijir ya keto, to ya halatta ga mutum ya kusanci iyalinsa.
Na'am. Na'am. Kenan akramakallah a nan kowane lokaci an haddade shi.
Yauwa, an iyakance.
Na'am.
Ya halatta ga mutum daga lokacin da ya halatta a yi buɗe baki bayan an sha ruwa, to daga nan har zuwa kafin alfijir ya keto, da tsawon wannan dare ɗin, a kowane awa a wannan dare ɗin ya halatta ga mutum ya kusanci iyalinsa.
Akramakallah. Na'am.
Ɗaya kenan. Amma bayan alfijir ya keto, to bai halatta ga wani ba ya kusanci iyalinsa, ko bai halatta ga wani ba ya yi saduwa har zuwa lokacin da ya halatta a yi buɗe baki.
Na'am malam.
Idan mutum ya aikata haka alfijir ya keto, alfijir ya keto kafin lokacin buɗe baki da rana kenan ko, ya yi saduwa yana sane bisa ganganci, to azuminsa ya karye.
Akramakallah. Na'am malam. Akramakallah.
Sannan baya ga karyewar azumi ya wajaba a gare shi ya yi kafara.
Ya Allah.
Kaga wannan ɗaya kenan.
Na'am.
To amma ya ake yi a ce to idan mutum ya aikata wani irin abu ne idan mutum ya aikata za a ce to ya aikata shi bisa ganganci ɗin nan za a ce to saduwa ko jima'i ya tabbata?
To.
Aka ce na farko yana tabbata ne da ɓuyar hashafa.
To.
Menene hashafa? Aka ce wannan zagaye da ake wa mutum shayi idan ya ɓuya, to kaga ɗaya kenan. In ya ɓuya, to in dai ya riga ya ɓuya, sawa'un da mace mutum ya yi, misali mutum matarsa ce ya kusance ta, wannan kewaye na hashafa ya ɓuya, ɗaya kenan. Sannan da ya kusance ta, ajallakumullah, ta gaba ne ya ko kuma ta dubura, ya ɓuyar da ainihin wannan gwargwado na hashafa ɗin, to kaga nan ma wannan saduwa ta tabbata kenan.
Yes. Na'am.
Sannan da namiji yayi, wal iyadu billah, da mace yayi, ko kuma da namiji yayi, wal iyadu billah, abin da ake ce masa luwad, a'adana Allahu wa ajarana min.
Inna lillahi. Inna lillahi. Ilahi amin.
Sannan na wannan kenan. Saboda haka mutumin da ya samu mace ya kusance ta, ta duburarta ne ko kuma ta gaba, to gwargwadon hashafa ya ɓuya, kaga a nan yana daga cikin ya jima'i ya tabbata kenan, saduwa ta tabbata. Sannan kuma babu bambanci, macen nan shin matarsa ce ko kuma a wal iyadu billahi ya aikata zina ne?
To.
Saboda ai mun sani cewa zina haramun ce.
Na'am malam.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina.
Ƙwarai. A kusance za.
Saboda me? Saboda alfasha ce. Haka Allah ya gaya mana.
Ƙwarai.
To yanzu ba muna maganar hukuncin zina ba ne, yana nan mahallansa.
Na'am malam.
Wannan bi ijma'il musulmi na zina haramun ce, ko zina haramun ce.
Na'am malam. Ƙwarai.
Allah ya tsare mu ya tsare dukkan al'ummar musulmi.
Na'am malam. Ilahi amin.
Yawwa, don haka idan matan nan da mutum ya kusance ta, sawa'un matarsa ce ko kuma ba matarsa ba ce, a'adana Allahu wa ajarana, zina yayi, sawa'un babba ce ko ƙarama ce.
Inna lillahi.
Hakanan ajallakumullah wa a'adana Allahu wa ajarana, idan mutum yayi luwaɗi da namiji, Namijin nan babba ne shi ko ƙarami ne, duk idan mutum ya aikata haka, kaga ya aikata, in dai har gwargwadon hashafa ya ɓuya, to kaga ya yi jima'i kenan, ya yi saduwar da ya yi ta bisa ganganci, to zai zama wato ramuwa ta hau kansa kuma kaffara ta hau kansa.
Inna lillahi.
Amma zancen kuma haddi na zina misali ko haddi na luwaɗi, a'adana Allahu wa ajarana, kaga wannan yana mahallinsa, shi ma ba shi muke magana ba.
Na'am.
Yanzu kawai muna magana akan karyewar azumi bisa wannan aiki din. Sannan aka ce idan ya zamanto cewa mutum yana ainihin gwargwadon hashafa ya yi a gutsire yake, misali da za a kaddara ga wani ko bisa wata rashin lafiya ko wani abu ko halittarsa ce haka, wajen hashafa din a gutsire yake, aka to a fatawa ta Imamu da fatawa ta Imamu shine Imamu Khomeini, shine in dai koyaya abu ya shiga ta ɓangaren ainihin mazakutarsa ya shiga ya aikata abin da muka faɗa, to kaga wannan jima'i ya tabbata kenan, ya yi saduwa. Don haka a nan in bisa ganganci ya yi, ramuwa da kafara sun wajaba a kansa. Wannan janibin kenan.
Na'am.
Sannan akwai togaciya.
To.
Akwai togaciya. Sannan wannan kuma babu bambanci.
To.
Wanda ya yi jima'in, wanda ya saduwar, mutum shi ya yi koyi aka yi da shi.
Na'am, fa'il ɗin kenan. To akara.
La ajallakumullah, mutumin la Allah ya tsare mu a ce mutum ya yi luwaɗi, wal iyadu billah, a'adana Allahu ajarana.
Ke. Allah ya zo. Allah.
Shi yayi koyi aka yi da shi bisa ganganci, to azuminsa ya karye, wanda aka yi da shi ma azumin ya karye.
To. Mm.
Hakanan mutumin da ya kusanci mace, ita macen ita ma tana sane bisa ganganci da aka yi da ita, to ita ma azuminta ya karye, baya ga ramuwa kuma akwai kafara da ta wajaba a kanta. Hakanan shi ma wanda ya yi yana sane bisa ganganci, shi ma akwai kafara a kansa baya ga ramuwa da ta wajaba a kansa. Kaga wannan janibin kenan.
Na'am.
Sannan akwai ƙarin magana cewa babu bambanci kuma mutum wasu saboda ƙarin son zuciya kan son zuciya waɗanda suke zakkewa dabbobi, aka ce shi ma babu bambanci.
To. To. Inna lillahi.
Mutum ya zakkewa mutum ne ɗan uwansa namiji, wal iyadu billah, ko kuma mace, ko kuma ya zakkewa dabba ne. Dan mutumin da ya zakkewa dabba ainihin ta gaba ko ta baya misali, ya zamanto cewa gwargwadon hashafa ya ɓuya, to a nan azuminsa ya karye, ya yi bisa ganganci, kaga zai ramuwa da kafara.
La hawla wala quwwata. Na'am. Na'am.
Aka ce kuma wannan aikin idan mutum ya yi kai ko da ba da mai rai ya yi ba, misali da za mu kaddara son zuciyar shaidan, shan zuciyar har ya kai shi ba ma da mai rai ba, ya yi da matacce ne ya aikata wannan aiki din, to don haka a nan saduwa ta tabbata, ya wajaba a gare shi in ya yi bisa ganganci, ya wajaba a gare shi baya ga kafara, baya ga ramuwa ya yi kafara.
Ya wuce. Wal billah.
Akwai hukunci daban shi ma da ya shafi hukuncin wanda ya kusanci dabba da kuma dabbar da aka kusanta, ba shi muke magana ba.
Na'am. Yeah. To.
Wannan shi ma hukuncinsa daban.
Kenan nan bana kuna so ku yi ishara cewa inda akwai hukuma su ma akwai haddin da za su tsaida.
Yawwa, inda akwai hukuma wanda ya zake wa dabba, kaga shi akwai hukuncinsa daban a gefe guda, kaga ba shi, yawwa, ba shi muke magana ba.
Na'am. Wanda su za su tsaida shi a. Na'am. Ahsant.
Yawwa, saboda haka wannan kuma aikin idan mutum ya mujarradin mutum ya zakkewa namiji ko mace mai rai ko mace ce, dabba ce ko mutum ne, ya zakke masa gwargwadon hashafa ya ɓuya, to abin nan ya zama ya tabbata kenan ya yi jima'i, ya yi saduwa ta yanda ko da maniyyi bai fito ba, to azuminsa ya karye.
Rama da kafara. Na'am.
Don haka fitar maniyyi hukunci ne mai zaman kansa daban ko, amma wannan jima'i ya tabbata ko da maniyyi bai fita ba, mutuƙar mutum ya ɓuyar ya shigar da gwargwadon hashafa ga irin bayanin da muka yi, to azumin ya yi abin bisa ganganci, azuminsa ya karye kuma ya wajaba gare shi ya rama.
Na'am. Na'am. Na'am malam.
Baya ga ramuwa zai yi kafara.
To Allah ya tsare mu malam.
Sannan Malam Abdullahi, akwai togaciya da aka yi akan waɗannan bayanan.
To.
Aka ce na'am, aka ce idan ya zamanto cewa mutum Ba bisa ganganci yayi ba, haka ne ko? Ya zamanto cewa wannan abubuwa ɗin ya aikata su ne kawai ta ganganci, iya ganganci yasa ya aikata wannan yana sane. Aka ce baya ga ɓacewar azumi, baya ga wajabcin ramuwa, to ya wajaba a gare shi ya kafara.
To.
Yauwa, don haka bisa ganganci, ta'ammudul jima'i, ganganta yin jima'i shine abin da ake magana yana ɓata azumi.
Na'am. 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 Na'am, akramakallah.
Na'am.
To malam, za mu je abu na gaba, shine magana akan matafiyi.
Na'am.
Mun san cewa matafiyi idan ya yi tafiya in ta kai bakin haddi ɗin da aka ba shi dama, to bai halatta ba ya yi azumi.
Na'am.
To shin a nan ya halatta kenan ya kusanci mace kenan da watan azumi?
To, a nan Malam Abdullahi akwai abubuwa da sukan sa wani lokacin mutum a ce ba zai yi azumi ba ko?
Yurai.
Misali wani lokacin kaga mutumin da yake halin tafiya, kamar yadda muka sani matafiyi mutumin da zai halin tafiya, da tafiyan nan ta kai a yi sallah kasuru, sannan kuma wajibi ne to a ajiye azumi.
To.
Da haka kamar yadda muka sha faɗa, rashin halaccin yin azumi idan ana tafiya bai halatta ba ne a yi.
Akramakallah.
Idan mutum ya yi, kaga azuminsa ya ɓaci, azumin bai yi ba, sai ya rama shi.
Na'am. Na'am.
To shine tambaya, yanzu da za mu kaddara mutum zai yi tafiya, yana halin tafiya, yana tare da matarsa, ita ma suna halin tafiya, kaga bai halatta a gare su su yi azumi ba.
To. Na'am. Na'am.
Sai aka ce to shin ya halatta ya kusance ta? To ana aka ce na'am, ya halatta ga matafiyin da yake halin tafiya, lokacin da yake halin tafiya, lokacin da yake halin tafiya ya halatta gare shi ya yi kusa, ya kusanci iyalinsa.
To. Na'am. Na'am. To.
Amma aka ce makaruhi ne
To.
saboda alfarma, saboda ƙima, saboda haramci da yake na cikin wannan wata na Ramadan, aka ce makaruhi ne ya yi haka.
Shi wata ɗin. Na'am. Akramakallah. Na'am.
Sannan wani lokacin ai kamar mutum zai iya zama wala Allah ko da za mu kaddara ga wani ba shi da lafiya ko kuma wani yanayi na rashin lafiya, tunda akwai rashin lafiyar da za ta iya hana mutum ya azumi ko, amma kuma ba za ta iya hana ba ta hana shi ya kusanci iyali ba ko.
Akramakallah. Ƙwarai. Ƙwarai.
Za ka ce da za mu kaddara da mijin da matar duk suna cikin wannan yanayi din ko, da mijin da matar duk suna cikin wannan yanayi din da ba za su iya yin azumi ba.
To. Duk ba su da lahiya. To na'am, na tafiya kenan. Ko wata larura.
Yauwa, a'a, rashin wata larura, misali yana da rashin lafiya, misali mutumin da yake da gyamban cikin da ba zai iya azumi ba, ko mutumin da yake da wata larura ta ba zai iya awa 3 bai ci abinci ba, duk bayan awa 2 3 sai ya ci abinci misali ko.
Na'am. Ko likitoci sun ba shi dastur. Na'am.
To kaga a nan kaga ya halatta ya ajiye azumi ko. To da za mu kaddara da matar da mijin duk haka suke, yauwa, aka ce to suna nan wanda kawai dole sai sun ci abinci ɗin nan, to shine aka ce to makaruhi ne ya zamanto mutum ya zamanto ya yi ainihin kusanci da rana.
To. Suna da wannan matsala ɗin. Na'am.
Sannan akwai wasu mas'aloli Malam Abdullahi a cikin dangane da abin da ya shafi a wannan mas'ala ɗin ta dangane da wato ainihin wannan kusanci.
Na'am. Akramakallah. Akramakallah.
Aka ce mutumin da ya zamanto azuminsa, mutumin da ya zamanto azuminsa shi ba zai azumi ba sakamakon ko yana halin tafiya ko kuma wata larura ta sa shi ba zai azumi ba.
Na'am malam. To.
Aka ce a nan to bai halatta a gare shi ya tirsasa wa matarsa akan ya kusance ta da rana ba, saboda ai mun ji an ce shi zai iya yi amma makaruhi ne.
To.
Amma ta yaya zai iya yi idan ya zamanto cewa ita ma mata misali yana cikin halin tafiya, ta misali zai yiwu a ce mutum yana tare da matarsa amma shi matafiyi ne, ita ba matafiya ba ce?
To. Ba zai yi.
Ba zai yiwu ba?
A zai yi, ya kamata yi yana da wata mata wani gari.
Zai yiwu. Zai yiwu. Yawwa, masha Allah.
Akramakallah. Eh.
Muƙaddara mutum yana da wata mata a wani gari wadda garinsu ne ita matar ko?
Akramakallah. Gafarta malam. Eh, ƙwarai. Sosai.
Ko kuma suna cikin halin tafiya sai suka isa garin da ita garin matar ne. Ta yadda mutumin da yake halin tafiya ya isa garinsa, kaga inda ya isa garinsa to yanzu shi ba matafiyi ba ne, ko da ba zai kwana 10 ba.
Na'am malam. Gafarta malam. Sosai haka yake.
To sun isa garin, garin matan ne, shi kuma ba garinsa ba ne, ba garinsa ne na ɗaya ba, ba garinsa ne na biyu ba.
Akan magana. Gafarta malam.
Kaga ita zai zamanto cewa kaga ta zama ba ta halin tafiya.
Ita eh ƙwarai.
Shi kuma yanzu a garin nan da suka je ba garinsa ba, ba zai kwana 10 a ciki ba.
Gafarta malam.
Kaga a nan ya wajaba gare shi ya ajiye azumi, ya wajaba a gare shi ya sallah kasuru.
Na'am.
To a nan aka ce bai halatta, misali kaga in suna shi kaga yanzu yana halin tafiya, ita kuma kaga ba ta halin tafiya, dole za ta yi azumi, za ta cika sallah.
Eh. Ba cikin eh. Na'am.
Aka ce to bai halatta gare shi ya tirsasa mata akan ya kusance ta ba.
To.
Idan kuma ya kusance ta, ya tirsasa mata ya kusance ta, to a nan misali ba yadda za ta yi, ya tirsasa dole ba yadda za ta sai da ya kusance ta.
Na'am malam. Sai ta ba da kanta.
To kaga a nan aka ce ita tun da ba tirsasa ta yi, to ita azumin ta bai karye ba.
To. Na'am.
Amma shi azuminsa ya karye, kuma zai ba da kafararsa, kuma zai kafararta. Wato kafara biyu ta hau kansa.
Akar makalla. Malam shi da yake matafi shin me zai yi ke wace kafara zai yi kenan?
A afuwan shi ne afuwan zai ba da kafararta.
Na'am. Na'am.
Ai shi kaga afuwan na ai shi kaga ba kafara saboda shi ya halatta gare shi yayi.
A to. Eh, aha. Na'am.
To amma yanzu ita da ya tirsasa ta, ai kaga ya karya mata azumi.
Eh, na'am. Na'am.
To a nan aka ce ya wajaba a gare shi ya ba da kafararta.
To nauyin da ke gare ta yanzu ya dawo ka.
Yanzu ya dawo kansa tunda shi ya halatta a gare shi.
Na'am. Na'am akramakallah.
Hakanan kuma da za mu kaddara duk suna halin zama, wannan misalin kenan da nake bawa, ba matafiyi ba ne, ita ma ba matafiya ba ce, bai halatta gare ta ta karya azuminta ta hanyar wannan saduwa ba, haka shi ma haka.
To na'am akramakallah eh. Eh.
To idan ya tirsasa ta, ya zamanto cewa ba yanda za ta yi har zamar dole ya kusance ta, to a nan zai zamanto cewa kafararta da kafararsa suna kanta.
Na'am. To. To in kawai duk suna azumi.
Da kafararsa da kafararta suna kansa shi, saboda dukansu suna azumi.
To duk suna azumi, na'am akramakallah.
Eh, ita tana azumi, shi ma yana azumi, amma shi ya tirsasa ta ya kusance ta, kaga shi ya karya azuminsa bisa ganganci, kafara ta wajaba a kansa, sannan kuma ramuwa ta wajaba a kansa. Amma ita da ya tirsasa ta ya zamanta ba ta da wani ikhtiyari, ba ta da wani zaɓi, ta dole ya tirsasa ta, yawwa, ku tana iya ma ta ƙarfi misali ya tirsasa ta.
Na'am malam. Ta da mai ya mata wani tahdidi. Na'am.
To kaga wannan zai zamanto cewa shi kafararta da kafararsa duk suna kansa, shi da ya tirsasa ta ta yi hakan.
Akramakallah. Na'am.
Amma idan ya zamanto shi yawa cewa shi ma da ya zo ya sa ya takura mata, sai kuma ta yadda ta amince da shi, to a nan kaga ta ita ce ta yi mutsawa'a, ita ce ta yi biyayya gare shi. Da farko watakila ta ki amincewa, daga baya kuma ta amince bisa son ranta, to a nan azuminta ya karye, za ta yi ramuwa kuma za ta yi kafara.
To.
Shi ma azuminsa ya karye, zai yi ramuwa kuma zai yi kafara.
Na'am.
Sannan Malam Abdullahi, akwai wata mas'alar a nan, akwai wata mas'alar a nan ita ma da ya kamata mu ɗan yi nuni a kansa, shine cewa mutumin da bayan ya riga ya karya azuminsa, misali wani misali ya zamanto cewa kaman ya karya azumi, wani abu ya ci ko wani abu ya sha, ya karya azuminsa.
Akramakallah. To. Ish. To. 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 Ko wani aiki ya aikata.
Ya karya azuminsa. To daga baya kuma da ya karya azumin nasa, sai ya ce to, sai ya dabara ya ce, ah, yanzu to shi yanzu ya karya azuminsa bisa ganganci, to bari ya ƙirƙiri tafiya, tunda an ce matafiyi ai bai halatta gare shi ya azumi ba, na haka yanzu bari ya ƙirƙiri tafiya.
To. Akramakallah. To na'am akramakallah. Na'am.
Aka ce to nan wannan ƙirƙirar tafiya ɗin ba zai amfanar da shi ba.
Yana so ya firara kenan. To.
Idan ya riga ya karya azuminsa, sai daga baya ya ƙirƙiri tafiya don ya zama ya tafiyan nan ta ya gudan ma kafara da ramuwa, aka ce wannan tafiyar ba za ta amfana masa da komai, saboda ma'auni shine tun farko ya karya azuminsa bisa ganganci, kafara da ramuwa suna kansa.
Ya gudu. Akramakallah. To. Na'am. To akramakallah. Eh. To inna lillahi.
Ka gani akwai misali ma na macen da ya zamanto ita ma Sai ta tashi hakan nan bisa ganganci sai ta karya azuminta.
Kai Allah sa. Na'am malam gashi. To. Ba laifi. Na'am.
Kaga menene?
Eh.
Ramuwa da kafara sun hau kanta.
Na'am, akramakallah.
Ko? Daga baya kuma can sai al'ada ta zo mata.
To, na'am, sabiƙiya, na'am.
Yauwa, aka ce a nan ma'auni shine can ta riga ta karya azuminta.
To.
Ko?
Allah, eh, ƙwarai. Yanzu kenan wani abu ne ya zo sabo.
Wannan fatawa Wannan fatawa ta Imamu ce.
Na'am.
To a can, Malam Abdullahi.
Akramakallah, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To babu laifi malam, ana iya zuwa hutu.
Eh, insha Allah. To ba laifi, muna godiya.
Yauwa, insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon, muna fatan ana bibiyar wannan shiri, sannan ana jin abubuwan da malam yake bayyana. Saboda haka lokaci yayi na tafiya hutu, muna fatan za ku dakace mu.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida. Ga Ramadan ya zo musulmi, Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in ida. Ni ta ibada dangina, da taimakon ka nake yin waƙa, sai ka lamince ka yarda. Da Ramadan ya zo musulmi, Rabbu ka yarje in yi wake ka isar gun dangina. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ya Rabbi ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu. Ga Ramadan ya zo musulmi, wa albaiti tsarkaka, na riƙe hanyar ‘yantattu. Ni ta ibada dangi. Kasabi na tunuhu manzo ya ce mana, ya jama'a kar da ku zautu. Da Ramadan ya zo musulmi, na riƙe ahalin annabina, na riƙe ahalin annabina. Ga Ramadan ya zo.
To alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu dai da sake sadawa. Muna fatan kuna bibiya wannan shiri, sannan an ji malam irin yadda ya yi mana bayani dangane da kusanta iyali ko kuma wanda ma ba iyali ba da rana. Saboda haka malam bai kammala bayani ba sai muka zan tafi hutu. Za mu koma domin jin ƙarin bayani. Malam, bismillah.
To Malam Abdullahi, abin da muke magana a nan shine cewa mutumin da ya riga ya karya azuminsa, sai daga baya ya ƙirƙiri tafiya ko kuma ya karya azumi daga baya wani abu ya bujiro sa, kaga to a nan bai halatta a gare shi, wato wannan kafara ɗin da nan tana nan.
To. Tana nan ta hau kan shi. Na'am.
Sannan aka ce mutumin da yake so ya yi tafiya,
To.
ba wai daga lokacin da ya ƙudurta, misali wasu su tambaya wai gobe ina son zan yi tafiya, amma tun da gobe ina so zan yi tafiya, don haka matafiyi bai halatta gare shi ya azumi ba.
Na'am. Na'am.
Don haka kawai sai su waye gari ko ba su yi wanka na janaba ba, ko kuma a'a mutum ya waye gari ce to tun da tafiya zai yi daman ba zai azumi ba, kawai shi kenan ya bari kafin ya tafiya din da abin da yake so zai iya aikatawa.
To. Ba wani abu kan shi.
Wannan ma ba haka yake ba.
To
Idan mutum yana da ƙudurin cewa zai tafiya gobe, to fa bai halatta gare shi ya waye gari baya azumi ba.
To. Na'am.
Duk wani abu da aka ce bai halatta ga wanda zai azumi ya waye gari bai kammala su ba, to tana kansa. Shi ma wato zai wayi gari a matsayinsa na mai azumi ne.
Na'am.
Yaushe ne zai ɗauki kansa a matsayin baya azumi? Har sai ya yi tafiyan nan.
To.
Idan ya yi tafiyan nan har sai ya je haddu tarakhus.
Na'am malam. Sai wanda lokaci ɗin ya zama matsayin
Yawwa, abin da ake nufi da haddu tarakhus shine cewa yayin da mutum ya fita daga garinsu, daga garin da yake, idan ya fita daga wannan gari ɗin ya zamanto cewa ya wato ya ba wa gida garin baya kenan, sawa'un garin yana da katanga ne badala ko kuma a'a ya dai fita daga garin inda ya daina jin, misali da za a yi kiran sallah yanzu ba zai jiwo kiran sallan ba saboda ya yi nisa, ko kuma ya daina hango gidajen, ya daina hango ko katangar garin ko kuma gidajen da suke na ƙarshe iyaka ta garin nan.
To sannan aka kai inda ake ce masa haddu tarakhus, wato iyakar da aka sauwaƙe wa matafi ya ajiye azumi ya kuma yi sallah kasuru.
Na'am.
To ko da mutum zai tafiya, bai halatta a gare shi ya wayi gari ya ce to ne fa yau zan yi tafiya, don haka sai ya ci abincinsa ya sha, ya ga dama ya kusanci iyali ko wani abu, ba haka yake ba.
Eh.
A'a, mutumin da zai tafiya bai halatta gare shi ya aikata wani abu wanda yake karya azumi ba har sai ya je wannan haddu tarakhus ɗin, wannan iyaka ta rangwame ɗin.
Na'am.
Daga nan ne zuwa idan ya kai nan, to a nan shine zai iya cin yawwa, shine aka ba shi dama zai iya ajiyewa.
Dan aka ba shi dama. Na'am. Mhm.
Ka gani ko?
To.
Saboda akwai wanda ya taɓa yin tambaya cewa ai saboda zai riga ce ka karya azumi ya kake ci? A ce ai ni tafiya zan yi yau.
To akramakallah.
Aka ce kamar ya zai ce, ya ce eh ai saboda ai in mutum zai tafiya an ce ai ba sai mutum ba zai azumi ba.
Ya ajiye eh.
To ga yanda ake nufi, sai ya yi tafiyan musafir aka ce, wato mutukar yana zaune a gida, yana cikin gari, to haya ko yana cikin mota yana kan hanyar tafiya ne, mutukar bai kai wannan iyaka da aka yi rangwame din ba, to su ba sunansa matafiyi ba a shari'ance, sunansa mazauni, mazaunin gida.
Na'am. Gafarta malam. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. To, eh, mazaunin gida, gafarta malam.
Yauwa, sunansa hadir, mazaunin gida, ba sunansa musafir ba.
Na'am. To.
Amma yaushe zai zama matafiye?
Mm.
Yayin da ya kai wannan iyaka ɗin, sai ya zamanto cewa kuma daga nan ne ya halatta. Don haka mutumin da ya tashi da nufin zai tafiya sai ya ƙiwaye gari da azumi ko kuma ya karya azumin nan, to kaga ya yi menene?
Mm. Mhm.
Ya karya azumi bisa ganganci, kuma da ramu yana sane da inda yana sane da ramuwa da kafara suna kansa.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan a taƙaice.
To Allah ya tsare malam.
Na'am.
To malam, muna godiya sosai.
Na'am.
To abu na gaba shine akramakallah, kamar dai ita ma magana ɗin je da ke kawo kusanci ɗin.
To.
To shin da mutum zai yi bisa rashin sani da rana, shi ya azumin shi ko kuma ya hukuncin shi yake kenan?
Na'am. To a nan abin da yake dangane da abin da ya shafi mutumin da ya yi kusanci, ya yi saduwa bisa jahilci, shine aka ce jahilci uzuri ne.
Mhm. To.
Amma an yi wacce togaciya, wato duk abubuwa ɗin nan da aka faɗa aka ce suna karya azumi, idan mutum ya yi su bisa rashin sani, aka ce jahilcin zai iya zama masa uzuri.
Mhm. Mhm.
Don haka shine ka gani idan muka ɗauka akwai abu, akwai magana akan wani lokacin aljahlu bil hukumi ne.
To.
Jahilci bai san hukuncin ba.
Na'am malam.
Mutum ya wayi gari bai san cewa idan mai azumi ya kusanci iyalinsa, bai san hukuncin ba, ya ɗauka ko mutum yana azumi ya halatta gare shi ya yi saduwa, misali ya kusanci iyali, ya ɗauka haka, bai sani ba, bai san hukuncin ba.
Mhm. Allah. Eh, abin da ya gaya. Eh, na'am. Mhm.
Aka ce to a nan idan ya aikata, to abu ɗaya yake da shi, jahilcin zai amfane shi ne, jahilci ba shi da amfani ko, amma jahilcin zai amfane shi ne ta guri ɗaya, cewa yanzu babu kafara a kansa, amma zai rama.
Akramakallah. To. Na'am. To, eh, nan jahilci, jahilu bil hukm kenan.
Yauwa, yauwa, zai zama, ka gani, zai zama babu kafara a kansa, amma azumi, babu kafara a kansa, amma zai yi ramuwa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Don haka a nan akwai mas'ala, Malam Abdullahi.
Mhm. Akramakallah.
Mutum aka ce mutumin da ya zo, kaji na ɗaya, magana ta ɗaya, mutumin da cewa bai san azumin watan Ramadan in ana yi bai halatta mutum ya kusanci mace ba, sai ya aikata haka saboda bai san hukuncin ba, aka ce to ramuwa ta wajaba a kansa, amma ba zai kafara ba.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Mm.
Amma sai aka yi wata togaciya, aka ce da mutum zai karya azuminsa da wani abu wanda yake haramun ne abin nan,
To. Na'am. To.
bai san cewa idan mutum ya kusanci mace da rana a cikin azumi ba, hakan yana karya azumi, amma ya san cewa bai halatta ga mutum ya kusanci mace ba a yayin da take halin al'ada.
Mhm. To.
Ya san cewa haramun ne a kusanci macen da take cikin halin haila.
Ya san wannan hukunci.
Ya san wannan hukuncin.
Na'am malam.
Amma bai san cewa idan mutum ya kusanci mace da rana ba a watan Ramadana azumi yana karyewa.
To eh. Ya san wancan hukunci amma
Ya san wancan hukunci. Yanzu kaga in muka ɗauko wancan ka'idar, mutumin da bai san cewa kusantar mace a watan Ramadana da rana bai yana karya azumi, idan ya aikata aka ce azuminsa ya karya amma ba kafara, sai ramuwa.
Hakan wakala. Sai ramuwa, na'am.
Amma kaga ya kamata shi ma wannan da bisa haka ya zo ya kusanci, shi bai san cewa mutum in ya kusanci mace da rana a watan Ramadana yana karya azumi ba, sai ya zo ya kusance ta tana cikin al'ada.
Ya Allah.
Amma ya san cewa kuma haramun ne fa mutum ya kusanci mace tana cikin al'ada.
To ya san wannan.
Kaga can ya jahilci wani haramci, amma ya san wani haramcin. Duk da ya san cewa haramun ne mutum ya kusanci mace tana cikin al'ada, sai ya kusance ta. Bisa zaton cewa ai kusantar mace duk da haramun ne, amma kuma a watan Ramadana kusantar mace da take al'ada duk da haramun ne, amma kuma baya karya azumi.
Ya karmaka.
Kaga yanzu yana sane ya aikata haramun ta wani ɓangare, ya san cewa haramun ne a kusanci mace tana al'ada, amma ya jahilci cewa hakan yana karya azumi. To sai aka yi togaciya aka ce a nan shi ma azuminsa ya karye kuma zai yi kafara.
Na'am. Ya Allah.
Ka fahimci wannan magana ko?
Na'am,
Aka ce zai yi kafara. Amma a nan Imamu, wannan ra'ayi ne na Sayyid Qa'id kenan, cewa mutumin da ya karya azuminsa, mutumin da ya karya azuminsa bis da wani abu wanda yake haramun,
Bisa haram. Wanda dama ko ba azumi yana nan matsayin shi na haram.
daman ko ba azumi wannan abin haramun ne. To bisa ihtiyadi na wajibi wannan zai yi ramuwa kuma zai yi kafara. Ba bambanci tsakanin ƙasir da muƙassir. Ƙasir wanda yake bai sani ba kuma babu yadda zai ya sani.
Jahil murakkab. Ya Allah.
Ko muƙassir bai sani ba amma da yadda zai ya sani.
To.
Da ya ga dama akwai hanya da zai turo da tambaya, misali Alwilaya, a bashi amsa misali.
Akramakallah.
Akwai hanya da zai, akwai malamai a unguwarsu da zai iya tambaya su.
Zai iya kira. Akramakallah.
Akwai hanya da zai iya bi ya tambayi waɗanda suka sani su gaya masa.
Zai iya hawan takasi ya je ya tambayi, na'am.
Ko? Amma kawai shi sai ya ƙi, sai ya aikata abin da ya ga dama.
Ya Allah. Inna lillahi.
To a nan a fatawa ta Imam shine cewa wannan shi ma zai kafara, zai ramuwa da kafara.
To.
Amma wanda yake ƙasir ne bai sani ba, amma kuma a zuci da ya zo zai aikata wannan aikin ya fahimci cewa ya kamata fiye tambaya, ya je meye hukuncin wannan abin, amma sai ya take ya ƙi tambaya din.
Na'am malam. Gafar da malam. To.
Ƙasir ne bai sani ba.
Eh, ƙasar ne, ya Allah.
Ko akwai ba matsalarsa ba, shi ya ga damar ƙin sani ba, amma da ya zo yin abin zuciyarsa ta nuna masa ya fahimci cewa fa da ya fasa yin wannan abin ya samu damar da zai iya yin tambaya. In ya tambaya ya san hukuncin, daga baya ya san yadda zai. Ya fahimci haka, amma duk da haka ya aikata, shi ma aka ce zai yi kafara a fatawa ta Imamu. Wato kenan kaga da a ce kawai bai sani ba, ba hanyar da zai sani, kuma ma bai fahimci cewa ma ya kamata ya tsaya ya tambaya ba, to wannan ne aka ce ba shi da kafara. Amma fatawa ta Sayyid Qa'id shine mutlaqan, in dai ya karya azuminsa da abin da ya san haramun ne, ko sai dai cewa bai san abin yana karya azumi ba. Misali mutumin da ya san cewa haramun ne a sha giya, ko sai ya ɗau giya ya sha da azumi, amma bai san cewa ci ko shan wani abu yana karya azumi ba.
Akramakallah. Na'am malam. Ya Allah.
Kaga a ƙa'ida mutumin da bai san cewa ci ko shan wani abu yana karya azumi ba, ai kaga rashin sani ne, zai ramuwa ba kafara, ko? Amma tun da ya karya da abin da yake haramun ne, daman ya san shan giya haramun ne, to ana aka ce bisa ihtiyadi na wajibi a face sai da ƙa'id shine baya ga ramuwa ya wajaba a gare shi ya yi kafara.
To.
Kaga wannan janibin yawwa, baya ga ramuwa Ya wajaba a gare shi ya kafara.
Abubuwa biyu ya hau kan shi kenan.
A taƙaice mas'alar shine kenan ko mutumin da ya karya azuminsa bisa jahilci, bai san cewa wannan abin yana karya azumi ba, misali ci ne ko sha ne ko kusantar mace ne, to a nan saboda rashin sani zai zama akwai ramuwa a kansa amma babu kafara.
Na'am. Gafarta malam. Mhm. Mhm. Na'am.
Jahilcin rashin sani baya sauke masa ramuwar azumin, amma rashin sani yana sauke masa kafara ne.
Na'am. Na'am.
Yawwa, sai aka togace da wanda ya karya azuminsa da abin da ya san haramun ne, illa iyaka ya jahilci cewa wannan abin yana karya azumi, amma da ya san abin haramun ne, to a nan baya ga ramuwa wajibi ne a kansa ya kafara.
Mm. Ya sa abu, eh. Na'am.
Ka gani?
Ya yi tsauri kenan.
Yawwa.
Mhm.
Sannan na'am, kaga wannan ta ɓangaren sanin hukunci kenan ko?
Na'am.
Sannan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi aljahlu bil mawdu.
To.
Mutum ya riga ya san cewa wannan jima'i haramun ne, yana karya azumi kuma yana sa kafara, amma shi a tsammaninsa ai idan mutum ya kusanci mace ai sai maniyyi ya fito sannan janaba ta tabbata.
Na'am. Na'am. Mhm. To. Mhm.
Sai ya je ya kusance ta, maniyyi bai fito ba, don haka yana ganin shi kenan yanzu ba shi da matsala.
Mm. Eh. Mhm.
To a nan aka ce to rashinsa aka ga aljahalu bil mawdu ne, wato da'ira iyaka ta cewa menene da menene in an aikata ainihin abin ya tabbata.
To. Mhm. Eh, eh.
Shine kaga wannan fatuwa ta sai da ƙa'id shine cewa azuminsa ya ɓace amma babu kafara.
To.
Ya san cewa jima'i da rana a azumi yana karya azumi, amma tsammaninsa ba daga mutum ya shigar da gwargwadon hashafa ba ne.
Mm. Mhm.
A'a, tunaninsa sai an yi inzali sai mani ya fito,
To.
sai ya je ya aikata.
Mhm.
Wato watakila wata dabara ya sai ya yi ba sai ya fitar din ba.
Akram. Mhm.
To kaga a nan aka ce azuminsa ya karye saboda bai sani ba.
Bai sani.
Azuminsa ya karye amma babu kafara. Da ya sani ne kaga da a nan baya ga kafara, baya ga ramuwa, kafara ta wajaba a kansa.
Da ya guje mishi. Mm.
Na'am.
Mm. Madalla madalla. To malam, za mu je abu na gaba, shine magana shi ma dai kan abin nan saduwa ce.
Na'am. Na'am.
To da mutum zai manta da yana azumi sai ya zama ya kusanci mace kenan, shi ya magana shi take kenan?
Na'am. To shi ma Malam Abdullahi, mantuwa a nan mun faɗi cewa jahilci, rashin sani ba uzuri ba ne da yake sawa a ce azumin mutum bai karye ba. Duk mutumin da ya jahilci cewa abu kaza yana karya azumi, to a nan azuminsa ya karye, illa iyaka jahilcin yana sauke masa yana sauke masa kafara.
Mm. Shi wannan mai mantuwa ne. Mhm. To.
Amma bambanci ɓangaren abin da ya shafi ita kuma mantuwa, akasin wancan shine cewa idan mutum bisa mantuwa yayi, ya manta azumi yake,
Na'am malam. Ajin eh. Na'am. Allahu akbar.
aka ce to a nan azuminsa bai ɓaci ba.
Mhm. To akan.
Mutum ne yana azumi sai ya manta azumi yake, sai ya tafi kawai sai ya je ya kusanci iyalinsa, da shi da ita duk sun manta wala Allah.
Na'am. Mhm. Mhm. To.
Idan duka sun manta cewa fa azumi suke yi, sun manta suna azumi, musamman wala Allah idan daman ya saba a wani lokaci ayyananne da rana da yakan zo ya kusanci iyalinsa, sai ya zamanto cewa musamman irin a ce farko-farkon azumi ɗin nan ne da akan saba a manta ko yawwa kafin a saba, ko ma ba farko-farkon azumi ba, ya dai almuhimmu shine sun manta.
Eh. Akramakallah. Mhm. Mhm. Akrama. Eh, kayan a saba ba. Eh, kafin ya zama shi. Akramakallah. Mhm.
Don haka da ya zo ya aikata haka ɗin, aka ce to a nan idan bayan sai da ya gama misali kawai sai ya tuna la ilaha illallah, ashe fa azumi ake yi.
Mm. Mm. Ya Allah, inna lillahi.
To aka ce a nan to zai zama azuminsa ya yi ba bai ɓace ba, azuminsa bai lalace ba.
Mm. Mm.
Wato kaga kenan wannan sakamakon mantuwa da ya yi.
Eh. Mantuwa da yi ba.
Haka ma muka faɗa a wajen ci da sha, mutumin da ya zo yana cikin azumi kawai sai ya zo aka kawo masa abinci, ya manta azumi yake, sai da ya ci abinci ya ƙoshi ya sha ruwansa, watakila har da lemo ya sha ya ci ya ƙoshi, sai can daga baya sai ya tuna subhanallah ashe azumi ake.
Na'am malam. Akramakallah. Mhm. Gafarta malam. Gafarta malam. Ake azumi ake.
Ta aka ce azumin ya yi, kaga Allah ya ci da shi kenan, Allah ya ci da shi kenan ko.
Allahu akbar. Na'am. Gafarta eh. Gaskiya sai ƙara ƙarfi kenan.
To shi ma wannan ɓangaren haka mutum ya zo Ya kusanci iyali sai da ya kammala.
Mhm. To.
Sai aka tuna ashe fa azumi ake.
Ya Allah.
Aka ce wannan azumin sa bai ɓace ba, ballantana a ce akwai ramuwa, ballantana a ce da kafara. Ma'ana babu ramuwa, babu kafara.
To.
Amma aka ce idan yana cikin yi sai ya tuna azumi fi ake yi.
To. Ya Allah.
Subhana, aka ce yayin da ya tuna ɗin nan, yana tunawa to ya daina.
To, yi sauri ya wanka kenan.
Idan ya ƙara ya ci gaba, to yanzu kuma da ganganci yake.
To.
Wato yana cikin yi yana tunawa sai ya tashi.
Da gangan ne kenan.
Shi kenan ya daina.
Na'am.
Saboda me? Yana ci gaba. To ya zama ya yi bisa ganganci, azuminsa ya karye, sai ya rama kuma sai ya yi kafara.
Ya Allah, to Allah ya tsare bala.
Kaga wannan kenan ko? To wannan shine abin da ya shafi shi wannan mantuwa dangane da abin da ya shafi ainihin kusanci. Haka nan muka faɗa dangane da abin da ya shafi shi ma cin wani abu ko shan wani abu ko.
Na'am. To.
Sannan kuma akwai kuma mantuwa wancan a nisyanul hukum ne ko nisyanul mawdu, ya manta cewa shi azumi yake, ita ma ta manta azumi take.
Na'am. Manta. Na'am.
A nan kuma idan ya san hukuncin nisyanul hukum ne, ya manta hukuncin, ya san cewa duk wanda yake azumi bai halatta ya kusanci mace ba daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin da ya halatta a yi buɗe baki, ya san hukuncin.
To. Na'am. Na'am.
Amma kawai wani tudu wani gangare sai ya manta da hukuncin.
Ya Allah.
Ka san ai karatu ai haka yake ko? Ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza, wani abin ya kwanta da yawa ma abin da aka sani an manta.
Eh, sosai. Eh, ya kwanta sosai. Ƙwarai.
Sai mutum ya tashi wala Allah sai ya dan dudduba, ya muraja'a, ya ƙara yin mutala'a, ya yi review ɗin abin ko?
Ya yi maraja'a. Ya karamakallah. Ƙwarai ƙwarai. Sosai.
To ya manta da hukuncin ko?
Eh, sosai haka yake. Ƙwarai. Aha. Gaskiya ne, haka ne malam.
Da ya manta da hukuncin sai ya aikata, ya kusanci iyali. A nan ma aka ce azuminsa bai karye ba saboda ya manta da hukuncin ne, azumin bai karye ba.
Na'am. Ya manta da eh. Akaramakallah.
Amma idan yana cikin yi sai kawai sai ya tuna hukuncin ya da ashe fa ya haramta ga mai azumi ya kusanci iyali, in ya aikata haka azuminsa ya karye kuma akwai ramuwa.
Na'am. Eh, na'am.
Ana aka ce to shi ma kaman wancan yana tunawa da hukuncin sai ya daina. Mutuƙar ya ci gaba to shi kenan azumi ya karye kuma kafara ta hau kansa.
Ya janye ma kansa. Sa Allah ya tsare mana.
Yawwa ilahi
Malam, gashi lokaci ya yi na tafiya hutu.
To babu laifi Malam Abdullahi.
Eh, insha Allah muna godiya sosai. To masu kallon muna fatan za a sake dakatan mu, za mu sake tafiya hutu takaitacce. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ku kira tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Muna fatan za ku biyo mu.
Watan Ramadan ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faru wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban sufati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khumaini, da Zakzaki Sharufuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu sauraron mu, baitoci ne muka samu, ku biyo mu cikin waƙenmu kan bautar Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
A da farko dai mu gane azumi dai wajibi ne akan daga mukallafi ne bayan Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala. Akan duk mukallafi ne, sannan mai hankali ne, kuma mai ikon yayi ne bayan Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Faman kana minkum marida aw ala safarin ba'ida fa'iddatun min ayyamin bayan azumin farilla.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
In baka ibaran kiyama, to azaba za a yi ma, in ka yi shi ka samu rama.
To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da kuma wannan lokaci. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu. Za mu koma wajen malam insha Allah domin akarmakalla za mu karanta saƙuna kenan insha Allah.
To ya yi kyau, babu laifi malam.
To masu kallon, muna fatan za ku kasance tare mu domin ga saƙonan kuna insha Allah za a karanta. Saƙonmu na farko wanda ya fito mana daga Baban Abdullahi Lafiya yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ni ne Baban Abdullahi, ina gaida mai gabatarwa da malam. To matafiya, ga hukuncin saɓani abinda ake aikatawa, Allah ya saka malam." To ina ganin dai kamar sun ji saɓi yawwa Eh.
Eh, kamar ya tunatarwa ne kenan ko?
To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga group ɗin Alwilaya TV Hausa yake cewa: "Assalamu alaikum malam, muna jin daɗin wannan shiri, muna amfanuwa sosai. Allah ya ƙara Malam Shak Ibrahim lafiya da basira. Allah ya gaggauta ƙwato mana jagoranmu Sayyid Zakzaki hafizahullah daga hannun azzalumai. Allah ya yi mana maganin azzalumai. Sako daga Bashir Adam MB Katsina." To muna godiya sosai Malam Bashir da wannan sako naka. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wannan malami ke cewa: "Salam, gafarta malam, sannunku, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina gaishe da Hujjatul Islam Shek Ibrahim Abdallah. Gafarta malam, yaya azumin da sallar ƙasaru na wanda yake karatu a makarantar jami'a zai kasance? Kwana 5 yake a makarantar, sai ya dawo gida, bayan kwana 3 kuma sai ya sake koma makarantar, haka yake karatun."
Wane ne mai tambaya?
Sako daga Sidi Ibrahim Muhammad. Yawwa.
Yana cewa ɗalibi.
Kenan Yawwa.
Na fahimci.
Yawwa, kwana 5 yake yi, amma in ya dawo gida kuma sai ya kwana 3 haka.
To babu laifi.
Yawwa, to ya ka zai kasance kenan hukuncin sallah da azumin shi kenan?
Eh, na gane.
To sai wannan mai sako na gaba wanda ya Daga Sa'id Sidi
Sunansa malam, afwan? Sidi ko?
Sidi Ibrahim Muhammad.
To Sidi Ibrahim.
Na'am. To sai wannan mai sako na gaba. To malam, ina ganin to ga wani sako na wanda ya fito daga Abba Kwamfutar Potiskum yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina taya ku murna samun karuwa, samun kanmu a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan Karim. Malam, ina da tambaya. Mutum ne yake haɗa kayan shan ruwa irin su kankana da sauransu. To a wurin ciki ruwan juice yana ɓare ledan juice ɗin, sai Ƙurar yis ɗin ya shiga maƙogwaronsa.
Yana so ya ce kenan
Kenan yana wurin kankale abin nan ɗin.
Yana magana juice ne ko wajen ɓare leda juice sai ƙura ta shiga ciki.
Yawwa, santa. To malam, afwan, akwai mai kira. Salamu alaikum Malam Muhammad, barka shiga cikin wannan fili.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdullah, barka da asuba.
To barka mu dai Malam Muhammad, da fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Ina gaishe da Malam Ibrahim Abdullah.
To yana
Ina amsawa, na gode madalla.
Na kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya kwato mana Malam Abdullah hafizahullah.
Ilahi amin.
Ilahi ilahi.
Ilahi amin. Muna godiya sosai.
Masha Allah. Madalla.
Muna
Malam, tambaya da Allah zan yi akan tafiya.
To.
Duk da yau kaɗan aka yi magana akan tafiya, amma jiya ka ba da wata amsa, kana ba da amsa sai aka gama shirin na jiya. Akan matafiyi.
Na'am.
Yawa, matafiyi da zai yi tafiya amma ba lallai ne ya kwana 10 ba. Yawa, so yawa, to akwai fahimtar cewa mutum zai tafi da safe kafin zawali zai ajiye azumi shi in ya kai haddi.
Na'am na'am.
Kamar da kai bayani yanzu. To amma mushkila ita ce amsar da ka bayar jiya a gurguje ne, sai na ke gani hakan ne ko dai ko saboda saurin Kasance cewa lallai da hakan ne.
Haka ne. Na'am, da yake ba mu
Mutum zai kwana kamar ƙasa da 10 dole ya ajiye azumin shi a garin da zai je kenan.
Haka ne, da yake ba mu zo akwai bayani akan azumin matafiyi din, sai muka ba da amsa daidai abin da aka tambaya, kuma idan mun zo wajen sai mu yi bayani mu ƙara
Ya ƙara wasu abu.
Da Allah Mala Abdullahi, afwan da Allah, domin ni yanzu zancen da nake ma na haɗa jikankuna na.
buɗa. Yanzu za mu ba ku To shine idan mutum zai yi tafiya
Ba laifi, insha Allah, malam.
Kuma ina kyauta zaton ba zan kwana 10 ba.
malam.
So abin
To malam, in dai za ka yi tafiya ba za ka kwana 10 ba, garin da ka je in dai ba garin ka ba ne, to za ka ajiye azumi kuma za ka yi sallah kasuru. Wannan shine abin nan ɗin. Idan kuma a halin tafiyar lokacin da za ka yi tafiya, in gurin da ka je za ka kai kwana 10, to yayin da ka tashi daga gida, daga garinka zuwa wannan garin, a hanya za ka ajiye azumi kuma za ka yi sallah kasuru. Amma idan lokacin da ka yi tafiyan nan rana ta yi zawali, sai bayan rana ta yi zawali sannan ka yi tafiya, to ba za ka ajiye azumi ba. Wannan shine din insha Allah. Na'am.
Insha Allah. To madalla, muna fatan Malam Muhammad ya ji amsar ta. Malam, ban san ko za ku rage wasu tambayoyi ko kuma in ida karanta wannan Yawwa, shi wannan ɗin kun ji tambaye shi cewa sai ta wuce cikin maƙogwaronsa.
karanto din muka
To shin maƙogwaronsa kuma lokacin shan ruwa ya lokacin shan ruwa bai yi ba.
Wane ne mai tambaya
Shine Abba Kwamfutar Fatasko.
Abba Kwamfuta, ƙura ce ta shiga maƙogaransa yana buɗe jus ko? Ko?
Kamar kankana da farko da ya ɗauko bayani.
Ma'ana natijar da na fahimta shine ƙura ya buɗe abin jus ne ko?
Abin da sai zama Yawwa, eh.
Sai ƙura ta shiga cikin maƙogaransa.
Yawwa, ahsanta.
Ko?
Haka ne.
Yawwa, shine.
Yawwa, kuma alhali lokacin alhali almuhimmi dai wani abu ya shiga cikin bakinsa kuma lokacin shan ruwa bai yi ba kenan. Yawwa. To sai wannan mai sako na gaba yake cewa assalam Alwilaya TV, ina gaida Hujjatul Islam Shak Ibrahim Abdallah, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Kabiru Salif Potiskum. To muna godiya sosai Alhaji Kabiru da wannan sako naka, kuma malam ya ji saƙon gaiso ku. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Suleiman Sufi Kaduna yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV, ina gaida mai gabatarwa da Hujjatul Islam. Menene hukuncin wanda ya fitar da mazi gashi yana azumi? Daga Suleiman. Yawwa malam, kun ji tambaye shi kenan da insha Allah.
Na ya sunansa mai tambaya?
Shi Tambaye sunan shi Suleiman Sufi Kaduna. Yawwa.
Suleiman ko?
Eh.
Suleiman Sufi Kaduna.
Kaduna, eh, haka ne. To sai wannan mai tambaya na gaba ko mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Umar Jibrila yake cewa salam Alwilaya, ina gaida malam. Yauwa, ina tambaya.
Shin malam, tambaya ta, shin tafiya aya nawa? Fatiha aya kai wannan bai shafi maudu'i din da.
Rubutun bai fito ba ne ko mene?
To rubutun dai gashi nan dai. To mallam, shi wannan bari mu karanta sako-sakon nan nashi kusan guda nawa ne jere jere, bari in karanta na ƙarshen. Yake cewa salamu Alwilaya TV, ina gaida malam, Allah ya karɓi ibadunmu, amin, kuma Allah ya kwato mana jagoranmu Malam Zakzaki.
Ilahi wa
Tambaya ta, shin ya hukuncin wanda mata da mijinta gaba ɗayansu sun yi tafiya kuma ba za su kwana 10 ba, to ya hukuncin irin in har Yawa, duka sun yi tafiya kuma ba za su kwana 10 ba.
Mace da namiji? Eh, to me yake so a bashi amsa?
To me hukuncin su kenan?
Mata. To ta wani ɓangare ce yake so a bata? Shikenan, insha Allah.
To, salamu alaikum Malam Ibrahim.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A Muhammad Muhammad.
Malam Abdullahi Afuwan, ɗazu ban ƙara tambaya ba sai layin ya yake. Malam Ibrahim, da Allah ya haƙuri.
To bismillah, Malam Muhammad.
Na ce lokacin
Na'am.
Lokacin da aka ce in ka za ka tafi nan za ka yi ƙasa da kwana 10.
Na'am.
Sai ka je garin da ka je kuma ba garin ka bane.
Na'am.
To sai ka kai niyyar ba za ka kwana 10 ba, to sai kana sauke azumi na kwana 1, 2, 3, 4.
Na'am.
To kuma sai ka wuce kwanaki 10. Ya kenan? Ko za ka iya yin niyyar cewa misali za ka iya yin wata ɗaya misali, just in case, misali in kai ƙasa da kwana sai ka dinga azumin ka, in kai ƙasa da kwana 10 kuma ka dawo, shi kenan.
Yawwa, na To insha Allah shine din dai.
Allah ya saka da.
Idan mutum ya niyyar ƙasa da kwana 10, kaga tun farko ya yi niyyar ƙasa da kwana 10, da ya je ya aje azumi kuma ya yi sallah kasuru. To daga baya kuma bisa haɗari kenan, wataƙila wani abu yake jira, bai san abin zai wuce da shi ya kai kwana 10 ba, bisa taraddudi, to a nan ma zai ci gaba da sallarsa kasuru, ya kuma ajiye azumi har zuwa koda ya kai wajen wata ɗaya yana taraddudi, yana taraddudi, bai san zai wuce ba, bai san zai wuce ba.
Zai ci gaba da ƙasar da kuma
Yawwa, amma idan ya kai wata ɗaya bisa taraddudi, to a nan kuma sai taraddudi ya ƙare, ko ya san zai tafi ko bai san zai tafi ba, zai sallah cikakkiya, zai yi azumi.
Ya cancel. Na'am malam.
Yawwa.
Malam, sauran cikon tambaye shi wancan bawan Allah wannan Umar Jibril ɗin nan. Yawa, sai suka sadu kenan, suka kusanci Yau, mata da miji ne sun yi tafiya.
To ala ayi halin, kafin nan magana wannan Malam Muhammad kuma ya ce mutum zai iya niyyar wata ɗaya.
Yawwa, to insha
Na'am, in ka ga dama tun farko sai ka yi niyyar in ka je wurin nan za ka yi wata ɗaya, ko kuma adal aƙalli daman ai kwana 10 ne aka ce in mutum zai kwana 10 ya tafi da kas da nufin zai kwana 10, to zai cika sallah, zai yi azumi. Kaga tun farko za ka iya yin niyyar kwana 10, in ka ga dama sai ka je ka zauna ka ci gaba da zama ɗin, saboda tunanin wala Allah abin yana iya wuce haka ɗin.
To ba laifi.
Amma dai shine dai bisa taraddudi, idan mutum ya zauna guri ya tafi da kasadin da nufin zai kasa da kwana 10, sai kuma yake yin taraddudin cewa zai iya wato abin da yake so bai haƙƙaƙa ba, ko abin ya huce da shi har kwana 10, to zai ci gaba da kasurin sallah ne kuma zai zama ya ajiye azumi.
To ba laifi malam.
Na'am.
Malam, wa'annan sauran tambayoyin ku ba da amsar su.
To a nan tambayar Malam Abba Kwamfuta kenan ko? Haka ne ko?
Kayan shi akwai wani malam.
Malam Sidi Ibrahim shi ne fara tambaya ko azumin ɗalibin da yake zuwa Makaranta duk bayan kwana 3, sannan kuma yakan yi kwana 5 ko a can wajen.
Asante. Makaranta.
To shine ka'ida ɗin a nan gaskiya fatawar Sayyid Ka'id a nan tana da ɗan wahala aikatawa. Abin da ya fi mutum ya rabu da fatawar Sayyid Ka'id a nan ya aikata ta waɗanda suka ce, saboda a ka'idar abin yadda yake shine duk mutumin da yake yin tafiya a ƙasa da duk ƙasa da kwana 10 zai yi tafiya Allah ƙalli sau ɗaya.
Ka gani ko? Sai aka ce to wannan ana riskar da shi da mai yawan tafiya.
To.
Idan harkar kasuwanci yake yi, wani abu na takassub ne, neman abin Abin rufawa kai asiri yake, neman abinci yake ko?
Abinci. Na'am malam.
To in dai duk ƙasa da kwana 10 zai yi wannan tafiya ɗin, to aka ce zai zamanto cewa ya zama hukuncinsa ɗaya da kathiru safari.
Na'am.
Zai cika sallah kuma zai azumi. Amma aka ce ɗalibi wanda yake karatu duk ƙasa da kwana 10 yana zuwa gurin da ya kai a ajiye sallah kuma ya kai a yi kasurun sallah, a ajiye azumi. To a nan fatuwar Sayyid Ƙa'id tana da wahala na ihtiyadi. Ya ce ihtiyadi na wajibi shine a nan mutum zai ihtiyadi. Wani irin ihtiyadi mutum zai yi?
To. Akramakallah.
Zai yi sallah kasuru, sannan ya dawo ya yi sallah cikakkiya. Kaga akwai wahala ko?
Mhm, na'am.
Sannan zai yi azumi kuma daga baya zai rama azumin. To ka gani azumin, kaga abin da wahala kenan duk sanda ya tafiya din.
To, lalle. Abin ya zama, eh, haka ne.
Don haka ana iya ajiye fatawar Sayyid Ƙa'id a nan, sai a ɗau wanda kamar su Ayatollah Sistani waɗanda suka ce misali mutum ɗalibi hukuncinsa ɗaya da mai yawan tafiya.
Na'am.
In yana yawan tafiya zai zama to shi ma kaman kathiru safari ne. In wanda ya ce zai cika sallah ne, sai ya cika sallah. In wanda ya ce a'a zai yi kasuru ne, sai ya kasuru. Wannan dai fatawar Sayyid Ƙa'id a nan wajen kenan.
Na'am. To.
Yauwa. Sannan kuma sai menene yake cewa?
Sai malam wannan.
Yauwa.
Wannan malam Potiskum.
To Malam Potiskum shi kuma Malam Abba ƙura aka ce abin da aka ce shine Malam Abba kwamfuta ko idan mutum ya shigar yayin da ƙura na farko aka ce ƙura mai kauri, al-idkhalul gubaril ghaliz, mutum ya shigar da ƙura wacce take mai kauri cikin maƙogaransa, shi ya shigar da ita.
Malam Fata, kwamfuta Potiskum. Mhm. Mhm. Na'am malam. Mhm. To. To.
Amma kaga idan bisa ba shi ya shigar ba, kawai bai niyya ba, bai kawai ya ji abu ya shigar masa, to ko da mai kaurin ce kaga bai ganganci ba, ba za ta karya masa azumi ba, ballantana kuma wacce take ba mai kauri ba.
Na'am malam. Ba da niyya ba, eh. Mhm. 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 Na'am.
Yauwa. Sannan wannan da yake tambaya matafiyan da zai tafiya amma ba lalle ne ya kwana 10 ba ko?
Ya yi tafiya.
Shine wannan malamin da muka ba shi amsa, Malam Muhammad
Eh, yauwa, tare da iyalin. Akwai wani nan cikin abin nan wanda ya ce yauwa,
Suleiman Sufi Kaduna. Ya ce idan mutum na'am.
ya yi tafiya alhali ba zai kai kwana 10 ba kuma tare iyalinsa in har
Yauwa, shine yanzu muka bayani duk mutumin da zai yi tafiya ba zai yi kwana 10 ba, gurin da ya je ba zai kwana 10 ba, to idan ya je gurin nan zai ajiye azumi kuma ba zai cika sallah ba, zai ci gaba da sallah kasuru. Wato tun daga lokacin da ya kai haddu tarakkus, iyakar da aka ce an yi rangwame, to tun daga nan zai ajiye azumi kuma zai yi sallah kasuru har ya je ya dawo gurin da ya je, tun da ba zai kai kwana 10 ba.
mhm. Yauwa malam, shi isharar da yake yi a nan cewa shi ne kamar tare da iyalin shi kuma sai kusance su, dukansu matafiya ne.
Yau wato shine mun yi bayani da farko muka ce an ce ga mutumin da zai tafiya yana halin tafiya, ma iyalinsa tana halin tafiya, a daidai gurin da aka ce zai iya ajiye azumi, to ya halatta ya kusanci iyalinsa, amma kuma makaruhi ne.
Yauwa, eh. Mhm. Mhm. To. Mhm. Aha. Akwai Malam Muhammad daga Na'am, ahsantum. To, assalamu alaikum Malam Muhammad daga Yobe, barka da shigowa cikin wannan fili. Ya Allah. To Malam Muhammad wayarsa ta tsinke, muna fatan zai dawo.
Na'am.
To malam,
Eh, shi wannan Malam Muhammad kamar mun ba shi amsa ko?
yau yau wannan mai ta kenan ba wani abu a kansu, makaruhi ne dai.
Eh, yauwa, la makaruhi ne, mun ba shi amsa shi wannan Malam Muhammad.
Eh, na'am. Ba kafara kuma ba rama.
Ba shi ne ai da aka ce ya halatta, ai kaga abin da ake nufi kenan.
Na'am.
Na'am.
To ba laifi malam. To abin da zan kira dai shine muna sauraron su masu kallo cewa tambaya ko neman ƙarin bayani domin lokacin gudu yake yi. Layi yana nan buɗe insha Allah. Yauwa. To malam, saƙuna dai ina ganin.
Yauwa, sai tambayar wannan bawan Allah da ya magana akan fitar da maziyi.
Yawwa, ƙwarai.
To shi dai da farko ban san meye dalilin da ya sa ya fitar da maziyin ba da sauransu.
To.
Shine cewa a fatawa ta Sayyid Ƙa'id, idan mutum ya yi niyyar aikata wani abu wanda yake karya azumi, sai bai aikata wannan abin, bai aikatu ba, to bisa ihtiyadi na wajibi azuminsa ya karye.
Mhm. Ya karamakallah. Mhm. Na'am. Mhm.
Misali, da za mu ƙaddara Shi ya ganin dama ya yi janaba, misali ya fitar da mani daga gare shi, sai ya zamanto abin ya tsaya kawai maziyi ne ya fita. To a nan bisa ihtiyadi na wajibi sai ya rama wannan azumi din. Ko duk da bai fitar da maniyin ba, kawai sai abu sai maziyi ne kawai ya fito. Amma hakan nan maziyi ya fito wa mutum ba ganin ba su ba yana nufin ya fitar da maniyi ba ne sai abin ya tsaya ga mazi, ba haka yake nufi ba.
Ba tare da ba tare
Hakan nan mazi ya fito masa, to azumin sa bai karye ba.
Malam, akwai wani malami daga Potiskum.
Azumin mazi baya karya.
Assalamu alaikum malami, barka shigowa cikin wannan fili. To Malam Muhammad daga Potiskum, wai sai ta mata yanki. Muna fatan dai insha Allah za a ci gaba da kira ɗin, insha Allah ka samu matsala ɗin ta wuce alhali. To malam, ina ganin bari mu je tambaya ta gaba kenan go. Yawwa, dangane da shi mai mazi, ban san ko kun gama ba shi amsa.
Yawwa, mai Mazi na ba da amsa. Na ce shi mujarradin kawai mutum kawai sai ya ji mazi ya fito masa, ba zai karya masa azumi ba. Kawai sai mazi ne ya fito masa, ba zai karya, bai karya masa azumi ba. Amma idan da makadara ya yi nufin ya fitar da maniyi ne, ya sani da rana ana azumi, ya yi nufin ya fitar da maniyi, sai abin ta ƙare bai fitar da maniyin ba, sai mazi ya fita, kaga ya yi nufin aikata abin da yake karya azumi. To a nan kaga azumi, a nan zai kammala azumin kuma zai rama wannan azumin, duk da cewa bai fitar da maniyin ba. Amma in hakan nan ne mazi ya fito masa, to wannan ba zai karya masa azumi ba. Na'am, saboda kamar yadda aka sani a fiqh na makarantar Albeti, mazi ba najasa ba ne. La in ya taba kayanka ya zama ba in ya taba kayanka ba najasa ba ne. Haka nan idan ya fito wa mutum ba zai karya masa alwala ba, alwalarsa tana nan. Na'am. Malam Muhammad shi kuma mun amsa masa tambayarsa ko? Ga shi ma wannan bawan Allah da ya ce mata da miji sun yi tafiya ko?
Eh malam.
Sai dukansu matafiya ne, shi ma mun amsa masa tambayarsa insha Allah.
To ba laifi. To malam, ina ganin tambayoyin duka ai sun amsa, yawwa.
To ya yi kyau, babu laifi, alhamdulillah.
To insha Allah malam, za mu zo magana ta gaba kenan. Shine shin dangane da shi ma dai saduwa ce.
Na'am.
Sai dai shi bisa kuskure.
To.
To shi ya magana shi dai.
To Malam Abdullahi.
Malam Afwan, akwai Malama Bilkisu ta shigo. Assalamu alaikum malama, barka da shigowa cikin wannan fili.
Eh?
Alo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum salam.
To barka ku dai. To ya Allah, wannan wayarta ta samu matsala. Yawwa malam, za ku ba da amsa.
Ahan, to wace tambaya kenan?
Tambaya ce ita ce akan kuskure sai zan mutum ya kusanci mace kenan.
To nan ma akwai wata mas'ala, Malam Abdullahi, dangane da abin da ya shafi shi wannan mutum ya yi kuskure.
To.
Abin da ake nufi ishtibah, wato mutum ya khata. Ko mutum bisa alkhata, bisa kuskure. Na'am.
To da yake ba ko za a kira ɗin kenan.
Na'am. To to a mutum ya zamanto cewa Mutum ya zamanto cewa bisa kuskure ya yi kuskure, sai ya kuskure ya kusanci iyali.
insha Allah masu kira dai suna iya kira dai kayan a zama insha Allah kenan.
Misali, mutumin da yake kaddara yana tare da matarsa.
To malam afwan, akwai Malam Sa'id daga Potiskum. Assalamu alaikum Malam Sa'id, barka shigowa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum.
Barkan mu dai, wa alaikum assalam. To ya Allah, wannan telefon ɗin yau akwai matsala kenan.
Telefon ɗin yana da yar matsala kenan.
Lalle da Yawwa malam, sai mutum ya kuskure.
To babu laifi insha Yawwa, aka ce mutumin da bisa kuskure, kamar ko yana dan raha da iyalinsa, ba ya nufin ya kusance ta ba, amma kawai sai bisa kuskure sai ya kusance ta, nan ma aka ce azuminsa bai ɓace ba, tun da ganganci. Ganganci shine yake sa mutum ya kusanci iyalinsa da gangan yana sane, shine aka ce azuminsa yana karyewa.
Da gangan.
Hakanan da za mu kaddara, ko da yake wani zai iya, aka ce misali mutum ne ya zo yana ɗan yin wasa, yana wasa da
Malam afwan, akwai Malam Ismail Samalayi. Assalamu alaikum, Malam Ismail.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
To, barkanmu da wannan lokaci, Malam Ismail.
Allah, tambaya na, idan mutum shi wannan soja ne, ogansa ya ɗauke shi kamar za su tafiya kwana 7, zai iya ajiye azumin ko ogan Kiristan ne?
To, Hassan, Malam ya ji tambayar ku insha Allah.
A matsayin ma'aika soja ne zai a tafiya kwana 3.
Kamar irin ubangida da bara kenan.
Idan ya zamanto kawai abin bujurowa ya kawai tafiya ce a wani guri daman da suke, sai tafiya bujurowa ta yi, ba wai ko da yaushe a ƙasa da kwana 10 ana yin wannan ba. To kawai bujurowa ta yi, za a ajiye azumi ne, sai ya zama in tafiya kuma ta halal ce.
Na'am malam.
Ko idan tafiya ɗaya daga cikin sharuɗa na ajiye azumi in za a yi tafiya, idan ya zama tafiyar ta halal ce.
Na'am malam.
Haka ne ko? Yawwa, idan tafiya ta haramun ce kaga ba a ajiye azumi kuma ba a yin sallah kasur.
To malami malam, akwai Malama Halimata daga Yamai. Assalamu alaikum malama, barka da shigowa cikin wannan fili. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malama, barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka malam. Wai muna cikin gida tare da magajiyanmu da mahaifinmu da duka sauran mutane.
To babu laifi, muna godiya ƙwarai sosai.
Na fahimci magajin babba yana da wata niyya wadda ba ta kirki ba wajena, shine ban san yadda zan yi ba.
Kamar yaya? Ba mu fahimci tambayar ba ko?
Afwan da Malama, ko zai yi a maimaita tambaye?
Amma yanzu in ina cikin na shigo cikin ɗaki ko ya cire niyyar, ban san
Ko za a ɗan maimaita tambaya ɗin?
Magana ba ta hito ba sosai malama, afwan, ko zai yi a maimaita?
Kamar mutum yana tare da wanda yake so.
Na'am.
To niyyar da yake tare da shi, shi bai sani ba, shi ba ta ƙwarai ba ce.
Na'am.
To yanzu ba ta mutum ko kuwa zai ci.
Kamar niyyarsa ba ta ƙwarai ba, me ake nufi? Yana son ya misali ya aikata alfasha da 'yar uwarsa ko kuma me ake nufi?
Eh, tare da uwarya, amma niyyar da yake son ta ba ta ƙwarai ba ce, kuma mamma su guda, baban su guda.
Subhanallah. To lalle kam wannan Lalle abin da ita 'yar uwar tasa da ta fahimci hakan ya kamata ta yi, lalle ta yi ƙoƙarin ta fahimtar da shi wannan mummunan laifi ne wanda daga ciki inda akwai shari'a ta addini, mutumin da ya yi zina da 'yar da muharramarsa, to fa hukuncinsa kisa ne.
Inna lillahi wa inna To malam ya je tambaye ku insha Allah. To ba laifi. Afwan. Malam, akwai masu Inna lillahi. To Allah tsare mu.
Saboda haka mummunan laifi ne wannan, ya kamata duk yanda za ta yi kada ta yadda wannan mummunan aiki ya afku, kuma ta yi ƙoƙarin duk yanda za ta yi ta fahimtar da shi ko kuma ta sanar ta inda za a hana shi.
To ba laifi.
Wannan bai halatta ba, bai halatta ba, ta yi iya ƙoƙarin ta kauce wa wannan mummunan nufi nasa.
laifi. Insha Allah.
Yawa.
Malam, ko za ku bari a ɗan ƙara tara tambayoyi ɗin? Yawwa, sai a Insha Allah.
To babu laifi.
Assalamu alaikum Malam Sa'idu, barka shigowa cikin wannan fili. Ya Allah. To wai tashi mata yanki malam. To malam, akwai kusan tambayoyi kusan guda biyu yanzu zan iya cewa wanda akwai wancan wanda yake tambaya mai dangane da abin nan.
To yayi kyau.
Ta farko da kun fara maganar ta.
To bismillah.
Ita ce kan mazi ɗin nan.
To akan abin da ya shafi mazi na ya game masa bayani.
Yawwa, kun gama mishi, eh.
Ko Na yi masa bayani.
To ba laifi.
Yawwa, babu matsala wannan insha Allah.
Insha Allah. To ina ganin ba wasu tambaya yanzu kuke.
Yawwa, to shine din babu wani abin nan din mun ba su tambaya.
To insha Allah.
Ita ƙarin bayani akan ita wannan baiwar Allah din. Lalle kam lalle mutum zina da waɗanda suke muharraman mutum, abin da ya shafi uwa.
To malam, akwai kamar shawara ko za ku iya ba su shi
Shawarar da muke bata, abin da shine nake faɗa, zina da abin da ya shafi da muharrami, wato abin da ya shafi uwa, ƙanwa, ya, yar uwa uwa, duk waɗannan makusanta ɗin. Daman zina mutlaƙan haramun ce, mummunan laifi ne. Amma idan ta shafi da muharramai to laifinta ya fi ƙarfi, tsananin ya fi. Da haka shi in yana jin mu, nasiha da wa'azi gare shi, wannan mummunan aiki ne, haramun ne, ya kiyaye kansa, ya ji tsoron Allah, ya ƙyale wannan baiwar Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Ita a kanta lallai ta yi ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta kare mutuncinta ta hanyar da ta dace, kada ta yadda wannan al'amari ya afko. In ta hanyar ta sanar da magabata ne, yawa ta yi wannan.
Na'am malam, santa, Ta je ta samu magabata a mai wa'azi, a mai nasiha,
In shi akan kansa zai iya fahimtar wa'azi, ta yi masa wa'azi, amma dai kada ta yadda wannan al'amari ya afko. Yawa, haramun ne. In kuma ta yadda, to da ita da shi, wal iyadu billahi, duk sun fada mummunan laifi din, wanda kuma lallai Allah tabaraka wa ta'ala yana iya azabtar da mutum ta dalilin wannan.
Babu laifi.
Lallai a yi ƙoƙarin kada hakan ya afku.
Saura minti ɗaya, malam.
Na'am.
Ga wani malam, ka saura minti 1, ga wata tambaya kuma ta shigo.
To, insha Allah.
Yawa, yake cewa yawa, to ina ganin malam ko lokacin ba zai ba, ko a bari sai gobe.
To, menene tambaya din? Ko lokacin ya ƙare ne?
Lokaci ya ƙare.
To, insha Allah, babu matsala.
To muna godiya dai, sai dai a bashi haƙuri malam.
To, yayi kyau, babu laifi.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. To muna godiya ƙwarai sosai, insha Allah.
To, Allah ya
To masu kallon, muna fatan za a haƙura zangane da abin da lokaci ya ba da aka isar. Saboda haka waɗanda suka turo tambayoyi cewa ba a samu aka karanta ba saboda yanayin lokaci, insha Allah lokaci na gaba sai ya zama an ba da kenan insha Allah. Muna fatan za ku yi mana, me ake cewa, muna bar addu'o'inku da fatan Allah ta'ala ya karɓa mana dukkan ibadunmu baki ɗaya. Sannan wannan shiri ɗin yana zo muku ne tun daga ranar Asabar zuwa wannan ranar Lahadi kenan, Talata kenan. Muna fatan za a tarbe mu sati na gaba mai zuwa kenan. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu. A madadin ne gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.